وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
والإحسان.
Muna taya al'ummar musulmi murnar zagayowar wannan wata mai alfarma, wato watan azumin Ramadana kenan, wanda a cikin wannan wata ne Allah Maɗaukakin Sarki yake yanta bayan shi. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin bayin da Allah yake yantawa a cikin wannan wata. Azumi ibada ce daga cikin ibadoji kamar yadda muka sani, kuma dukkanin ibada tana da buƙatan niyya. Sannan ita niyya kalma ce ta Larabci, wato wanda a luga ta Larabci take nufin alƙasd, amma a istilahi na malaman fiqh tana nufin nufin kawo zuwa da wani aiki tare da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ita kuma wannan niyya, yadda ake yin ta shine nan mutum ya ƙudurta cikin zuciyar shi da nufin cewa zai kawo wani aiki tare da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar idan zai niyyar azumi, zai yi niyyan cewa zan yi niyyar azumi a zuciya ba tare da ya furta wani lafazi ba. Sannan niyya bisa niyyar azumi, bisa la'akari da lokutanta, ta kasu zuwa kaso uku. Akwai niyyar azumi na wajibi wanda yake mu'ayyani, kamar azumin watan Ramadana, ana yin ta ne tun daga farkon dare har zuwa kafin fitowar hudowar alfijir. Sannan akwai niyyar azumi wanda yake wajibi ne amma ba mu'ayyani ba, wato wanda ba ayyana shi ba, wanda ake yin ta tun daga dare har zuwa kafin rana ta yi zawali. Sannan akwai niyyar azumi wanda yake mustahabi. Azumin da yake mustahabi ana yin niyyar shi ne tun daga farkon dare har zuwa kafin faduwar rana, da daidai lokacin da mutum yake da ni ikon ya gudanar da ita wannan niyya din. Sannan a cikin azumi an sharɗanta ci gabanta tun daga farko har zuwa ƙarshe, ya zama niyya ta ci gaba tun daga farko har ƙarshen azumi. Da mutum zai yi niyyar yanke azumi, to idan ya yi niyyar yanke azumi, wato abin da ake ce ma niyyatul qada, ya yi niyyar yanke azumi, to a nan wurin niyyar azumin shi ya ɓaci, kuma ya zama wajibi akan shi ya kame, sannan kuma bayan Ramadana ya rama wannan azumi din. Da mutum zai ƙi kamewa a yayin da ya yi niyyar yanke azumi, niyyatul qadr kenan, to a wannan lokaci din idan azumin wata kafara ce ta haushi bayan wata Ramadana. Amma idan mutum ya yi niyyar aikata abin da yake karya azumi, wato niyyatul qadi, to a wannan lokaci din azumin shi yana nan, sai dai kila zai iya samun tawaya na lada. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata niyyar mu, sannan kuma ya sanya mu cikin bayi da suke datattu a cikin wannan wata.
أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا.